To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa, Rarara ya je ba wa Muhammadu Buhari haƙuri a kan furucin da ya yi, kamar yadda a yanzu haka lamarin ya girgiza mutane a kafofin sada zumunta, kamar yadda a yanzu haka labarin ya karaɗe duniya. Haka zalika an ta bayyana hotunan nan a kafofin sada zumunta, an bayyana cewa Rarara haƙuri ya je ba wa shugaban ƙasar Najeriya a kan furucin da ya yi, kamar yadda a yanzu haka wasu da yawa suna so su ji cikakken bayani a kan hoton da kuma haƙurin da Rarara ya je ba wa tsohon shugaban ƙasar Najeriya wato Muhammadu Buhari a kan furucin da ya mai da kuma cin zarafin da ya yi. Ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za ku ji cikakken rahoton da muke ɗauke da shi a yanzu. Amma kafin nan muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowar ka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka. Sannan mai sauraro kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa. Kamar yadda ka sani mai sauraro, ka san cewa dai Rarara ya fito ya wasu kalamai akan tsohon shugaban ƙasar Najeriya wato Muhammadu Buhari. Kamar yadda ya danganta Buhari da cewa maciyin amana ƙasa ne. Haka zalika ya bayyana cewa shekara 8 ɗin da ya yi, Rarara ya yi da na sanin gudunmawar da ya bashi a kan mulkin Najeriya. Kamar yadda ya bayyana cewa wata ukun Bola Ahmed Tinubu ya fi shekara 8 ɗin Buharin. Kamar yadda a yanzu haka wannan maganar da Rarara ɗin ya yi ta yi matuƙar jawo mai cece-kuce a kafofin sada zumunta kamar haka.
A Dauda Kahutu Rarara kai butuli ne, Rarara kai biri ne, Rarara kai alade ne, Rarara kai jaki ne, daƙiƙi ne. Rarara mun ji maganganun da kai ka ce wai Baba Buhari shi ya lalata Najeriya. Ƙarya kake, Buhari ya zo ya samu Najeriya a lalacen ta ne, kuma da ya hau mulkin nan ya yi rawan gani, ya mai da headquarter sojoji Maiduguri, ya ba 'yan arewa mukamai gabaki ɗaya, har malamai, ga Malam Isa Ali Pantami ya ba shi minista.
To mai sauraro, wannan kaɗan-kaɗan kenan daga cikin tsokacin da mutane suke fitowa su yi a kafofin sada zumunta a kan mawaƙin, kamar yadda wasu da yawa sun bayyana cewa bai kamata Rarara ya wa tsohon shugaban ƙasa butulci tun da wuri kamar haka ba, domin kuwa ka san cewa Rarara an ba shi wani mukami wanda ba kowa ne ya samu ba, domin kuwa Rarara yana samun 'yancin kodayaushe ya je ga shugaban ƙasa, domin kuwa zai iya shiga bila a kodayaushe, kamar yadda ba kowa aka yi wa wannan alfarmar ba face Rarara. Kamar yadda mutane da yawa sun san cewa a lokacin Buhari Rarara ya tara waɗannan maƙudan kuɗaɗen, kamar yadda yanzu haka kuma ya fito ya zagi Muhammadu Buhari, kamar yadda wannan zagin da ya mai ya yi matuƙar jawo cece-kuce, haka zalika ya yi matuƙar jefa shi a cikin wani hali sakamakon furucin da ya yi, domin kuwa a yanzu haka talakawa sun yi rubdugu a kansa. Sai kuma wannan hoton da ake ta yawo a kafofin sada zumunta ana cewa Rarara ya je bawa tsohon shugaban ƙasar Najeriya haƙuri akan furucin da ya yi. To a gaskiyar magana wannan maganar ba haka ba ne ba, domin hoton an daɗe da yinsa tun kafin Buhari ya sauka daga kan shugaban ƙasa aka yi wannan hoton. Amma Rarara bai je bawa shugaban ƙasa haƙuri ba akan furucin da ya yi. To mai sauraro, a yanzu haka mafiya akasarin mutane da yawa suna ta tofa albarkacin bakinsu akan abin da Rarara ya fito ya faɗawa tsohon shugaban ƙasar Najeriya wato Muhammadu Buhari. Kamar yadda a yanzu haka wasu da yawa suna kiransa da butulu, domin kuwa bai san ai mai rana ba shi ma ya fito ya wa mutum rana. Haka zalika wasu da yawa kuma suna goyon bayan cewa Rarara gaskiya ya fito ya faɗa, domin Buhari ya lalata ƙasar nan. To mai sauraro, kai ma muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon akan abin da yake faruwa, domin mafiya akasarin mutane suna tofa albarkacin bakinsu akan wannan lamarin. Wasu suna goyon bayan Dauda Kahutu Rarara, wasu kuma suna goyon bayan Buhari akan cewa ya fito ya ɗaukaka ƙara akan mawaƙin. To mai sauraro, mu dai a yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon. Kai.
Dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Mun gode.